Ni ma sai in zauna kan kujerar. Jahili fitik yana kan kujera, kila ma yana wasa da waya. Ana salati ga Annabi, in ya ce sallallahu alaihi sallama, sai ya ci gaba da taba waya, ina dubawa, ina dubawa, ana sai can ma an yi Fatiha ma bai ji Fatiha. Amma wai shi tara wai malamai ayi addu'a. To yan uwa musulmi, mu daure. Addinin Musulunci ba abin wasa ba ne, kuma ba a wasa da sunan Allah. Yanzu idan gwamna zai zo guri, sai ka ga kujerar da zai zauna an sa mata wani farin kyalle, amma duk kujeru ne, amma wannan da aka sa mata farin kyallen ana nunawa ko ta sarki ce ko ta gwamna. A gane da kyau, da gwamna ba zai zo ba, ya turo kwamishina, sai a ɗauke wannan kyallen. Shi kwamishinan bai sai ya zauna akan wannan farin kyallen ba. Da sarki ba zai zo ba, ya turo wani hakimi ko dagaci misali, in ya zo ba zai zauna kan wannan farin kyallen ba, sai a ɗauke, sai ajiye. To mu yi ƙoƙari jama'a, mu daure daidai gwargwado, mu yi ƙoƙari in za mu kira Allah, mu kira da kyakkyawar manufa. Allah yana cewa wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina suka tambaye ka ni, Allah ya ce ina kusa, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. Ku roƙe ni, Allah ya ce an ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni, Allah ya ce in amsa muku. Ku roƙe ni in amsa muku. To akwai lokutan roƙon Allah, kamar tsakiyar duhun dare, inda dare ba da baya, 12n dare ta ba da baya, ɗaya ta doso. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama na Abi Umama ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, wani lokaci ne ayi du'a'i a fadalu, lokacin karɓar addu'a? Annabi ya ce fi jaufin laili wa duburu salati, cikin dare da duk lokacin da aka yi sallah cikin dare. A lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kirari, ina mai neman biyan buƙata in biya masa, ina mai tuba in karɓi tubansa, ina mai baƙin ciki in yaye mar, ina mai son wani abu in bashi. A irin wannan lokaci ana buƙata ko raka'a biyu, in ma ba za ka yi ba, tashi ka kalli alƙibla, ka ɗaga hannu, ka kai karatu, ka karanta Ƙur'ani, ka yi wa Annabi salati, ka roƙi Allah, ka koma kwanta. In Allah yadda, Allah zai biya ma. Haka nan da gurbin kowace sallah. Ba binnanci ba ne, ba wani gwalangwaso ba ne. Ana sallama daga sallah, assalamu alaikum, kalladan ya sallama, wurin mutum ya tashi. Baka da buƙata ne gurin Allah? Baka da buƙata? Ka tsaya man, astaghfirullah, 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 kai Annabi yake yi. Allahumma anta salam wa minka salamu, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta Qul huwallahu ahad, ka karanta Falaki da Nasi, ka ɗau carbinka, ko carbin ma yayi laifi ne da wasu ba sa riƙewa. Me laifin carbin? In carbi ya yi laifi, ma'aikacin banki da yake ɗaukar abin lissafi, calculator, yana tattabawa yana lissafin kuɗi, shi kuma bai laifi ba? Mai carbi ne yi laifi? Carbin nan mai 100 ne, a mai 99, mai 100 na masu wazifa, 99 masu tasbihi. Shi ma mai wazifan yana da alamar da yake tsayawa. Subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, 99. Na cikon 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir. 100 kenan. Annabi ya ce Allah ya yi magafara. Sannan kuma manzo Allah ya ce Allah zai ce, wato manzo Allah In kai wannan zai cece ka ranar alkiyama. Wannan babban alhairi ne. To alhamdulillah, irin wannan lokuta, Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zakara yawmil juma'a, Annabi ya ambaci ranar Juma'a, ya ce fiha sa'atun, akwai wata sa'a ranar Juma'a, la yuwafiquha abdun muslimin, bawan Allah musulmi bai yi dace da wannan ba, huwa qa'iman yusalli, yana tsaye yana ambatan Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan abin. Imam al-Bukhari da Muslim, Imam Ahmad su rawaito wannan hadisi. Ranar Juma'a wani lokaci ne. To ɗauki lokacin Juma'a duk gaba ɗaya mana, amma mafi yawan malamai suka ce daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. To watakila ko shi ne magabata suka zaɓi zikiri na ranar Juma'a, a yi ta hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har rana ta faɗi. Idan aka yi dace Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka gafara, to babu shakka ka yi dace. Sai daren Juma'a. Daren Juma'a ya tabbata cikin falalar Juma'a da daren Juma'a. Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmal juma'a ko yawmul juma'a, mafi rana ranar Juma'a. In dai gari zai waye rana ta bullo, to babu irin ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, ran Juma'a aka halicci Annabi Adamu. Wa fihi dakhala aljanna, ran Juma'a aka shigar da Annabi Adamu cikin gidan aljanna. Wa fihi ukhrija minha, ranar Juma'a ne da ya ci itaciyar nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya gangaro duniya. Imam Muslim da Imam Turmuzi da Ahmad da Nisa'i sun ruwaito waɗannan abubuwa. Yana da mahimmanci, yan uwa, kuma in za ka yi addu'a, ka yi istighfari, saboda ka kauda wani laifi tsakaninka da Allah. Idan ka saboda faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Suratul Nuh ko? Ku nemi Allah gafara. To in ka nemi gafara, kai sa'a baka da laifi, Allah ya gafarta ma, addu'a kuma sai ta samu shiga. Sai kuma ka yi addu'a kyakkyawa, kuma ka roƙi Allah abu mai kyau. Kada ka roƙi Allah abin da bai dace ba. Allah yana amsa addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama. Kar ka yi wasa da wannan lokacin. Ladan ya yi kiran sallah, kana amsawa har ya gama, kai Allahumma rabba hazihi da'wati tamma, ka gama wannan, an yi sa'a ka samu ceton Annabi Muhammadu. To kuma ka wajen iƙama ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. To in Allah ya yarda ba za ka dawo da hannun ba, Allah sai ya amsa ma. Haka aka fitar Imamu Malik cikin Muwaɗɗa a hadisin Abu Dawuda da Sahal dan Sa'ad, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokuta guda biyu Allah baya mai da addu'a. Addu'a wa inda nida'i, addu'a lokacin kiran sallah da lokacin da ake yaƙi don tsaye da addinin Allah. Imam Ibn Hibban ya karɓi wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana magana akan addu'a. Lalle ɗan uwa a tsaya a yi addu'a. Akwai wani bawan Allah da nake ganin kamar babba, amma bai dace ba. Wani huɗu ina neman wani abu haka zan yi abin da ya shafi makaranta. To aka je irin taron addu'ar nan, ina shiga sai daga kujera wadda tafi kowace kyau a cikin inda manya suke, sai na hau. Sai wani ya ce, "Mala ya ƙasa za a zo na addu'a za a yi?" Na ce a'a, na ce a'a, ba zuwa ne in yi addu'ar sallama ba, zuwa ne mu yi addu'ar mu gudu tare mu tsira tare.
Malam, duk mutumin da zai zauna gaban shugaba, kana malami, ba za ka yi masa nasiha ba, ba za ka gaya masa gaskiya ba, ka zalunce shi, ka zalunci kanka, ka zalunce shi. Abin duk da zai ce ka ce haka ne, ka zalunce shi. Ka masa nasiha don Allah, addinu an nasiha. Za a yi hayaniya, wani ya tsaya ya ce, a kar ku taba mana Tijjani. Na ce, a barin gaya mar. Na ce, malam, ka gani nan shekara 50 da ta wuce, zamanin Yakubu Gowon, ina cikin gwamnatin tarayya, ba alfahari ne ba. Zamanin Yakubu Gowon, lokacin na san kai ba a mahaife ka ba, sa'a kai har ka shigo gidan gwamnati. Kuma a barikin Dodan na Abalandi a nan nake wa'azi. Kuma 'yan wa'azi na manya-manyan sojoji da 'yan sanda da farar hula. Na ce Allah ya jigan Dr. Bala Muhammad, duk 'yan gurin karatu na ne. Mai ta masile dan masani, Allah ya gafarta mar, yana minista, in ya taso da yamma da magrib bayan isha'i wajen karatu na ke zo ya tsaya a bakin barikin Dodan. Na ce masa, kaga wannan, to na wuce kuma neman mukami. Na ce kwanaki ‘ya'yana suna ƙirga biza ta, na ce ba alfahari na yi ba, suka ƙirga biza ta, na shiga Saudiya so 201. Tun Maka tana naira 300, 500 fa shine kuɗin tikiti na jirgin sama, naira 500. Ka tambaye wanda suka yi daɗe suna zuwa aikin haji. Naira 1000 shine guziri, ba ma can can nesa ba, zamanin Shagari ma naira 1,500 ne kuɗin kujera haji har guziri. Kuma naira 1,000n jaka 5 za a baka da fan 25, riyal 5,025 za a baka. Wannan naira 500 kuɗin jirgin sama da kuɗin mota Makka Madina, Madina Makka, Arfa Jidda. Naira 500 ga ta nan a hannunka, ko ruwa ba za ta sai maka ba. Zamani ne. Kowancan Buharin naira 400 ne. Ko lokacin da Buhari ke da kaki, naira 400 ne kuɗin aikin haji. Ko a Abacha, Allah ya ji kansa ya masa gafara, naira 50,000 ne babba kujera, 40,000 karama kujera. Yanzu kuwa miliyan 1.5. Na ce masa, alaga ta malam, duk aka tsara. Na ce ku bar ni in cashe tukun, kuma ya isa man a daidai na haɗu sosai. Na ce masa, wannan kuma zaman da kai kana fadanci, bari in gaya maka, kaga da wannan ilimin na wani awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi, ban zama profesa, ban zama dokta ko profesa ba. Na yi wakilci a radiyon Kano da talabijin ɗan Kano. Na yi zama wakili a radiyo da talabijin, wala fahar, alhamdulillah. Allah ya ji malam Magaji ɗan Batta shine ciyaman ɗina. Na yi huɗu, shekara 4. Na ce kuma na yi wakilci a Land and Survey, hukumar raya ƙasa. Na zauna a Land and Survey shekara 4. Allah ya ji kan Alhaji Sa'idu Gwarzo, shine ciyaman ɗina. Na ce kuma na zauna a Kasefa, nan ma na shekara 4. Yanzu Kanib da ake cewa ko? Nan ma na yi 4. Ciyaman ɗina, Allah ya ji kansa, Salisu Buhari Daura. Na kuma taɓa riƙe Kasefa da wannan karatun awwal ma ya jibbu alal mukallafi. Na taɓa zama ma na riƙe ciyaman ɗin Kasefa. Na ce, malam, kana ji na? Na ce kuma na zama ciyaman na Development Control Committee na Kasefa. Malam, kana ji na? Shekara 4.
Na zauna a Women Affairs, ƙungiyar mata, na wakilci malamai shekara 4, wala fahara. Na ce kuma na zama wakili a tawagar malamai ta Najeriya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ji kansa, Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya ji kansa, Sheikh Ibrahim Sale, Allah ya kara masa lafiya, da sauran wasu malamai. Na shiga wannan tawaga wanda ya min jagorancin Amir Alhaji General Gado Nasko. Da ce malam, lokacin na zamanin baka zo ƙauye ba balle birni. Na ce kuma na zama wakili, na zama wakili, na wuce na je musabaka ta Alkur'ani, na yi rakiya, an buɗe Ka'aba da ni a cikin wanda ya shiga cikin Ka'aba. Har wani ya ce in na shiga ba zan dawo ba, na ce in na shiga a banna a ciki. Na kuma shiga cikin Ka'aba. Na ce malam, kana jina? Kuma 'yan boko kuna jina, sababbin 'yan boko? Na ce kuma alhamdulillahi na yi wakilci a tawagar alhazai ta jihar Kano bayan wa'azi da na yi, sannan na jagoranci hukumar alhazai ta Kano gaba ɗayanta har sau biyu. Na ce kuma lokacin da wani ibtila'i ya same ni ina tsare, Abdulsalamu Abubakar, shugaban ƙasa na da, general, shi yake zuwa yana kai min abinci a lokacin. Da ce kuma ranar da Janar Babangida ya zama shugaban ƙasa, da nan aka sako ni. Kwana na 70 ana jeho min teba ta windo. Na gaya masa, na ce masa to karka yi tsammanin nan fadanci na zoyi, kuma har yanzu ina cikin gwamnati. Na ce bayan na yi wannan so biyu, Janar Abacha, bayan Janar Babangida can ya sa ni a tim ɗin Gado Nasko, Janar Sani Abacha ya sa ni a tim ɗin Amirul Hajji Sarkin Bauchi. Shekara ta biyu ya kuma sa ni a tim ɗin Amirul Hajji a Lami ɗan Adamawa. Shekara ta uku ya sake sa ni a tim ɗin Amirul Hajji Sarkin Katsina. Shekara ta huɗu ya sake sa ni a tim ɗin Amirul Hajji Shehun Borno. Na ce malam, in ba a yi sa ba haka mutu ba za ka taka wannan mukamin ba. Saboda kar ka ganin kana wani giggiwa, kana shiga kana fita, gero ne buhu ɗaya da shinkafa ka taka tafi gida. To ai malam, wa amma bi ni'imati rabbika, in Allah ya ba alfahari nake ba, wannan na rage muku ma fa. Ka gaya min dan awwal ma yajibu alal mukallafi, in ba addu'ar iyaye da malamai ba, ya taka wannan matakan. Saboda haka duk wani dan boko da ya taka wani makami da boko, na hau da awwal ma yajibu alal mukallafi, ba digiri ba dokta, an gane, ba jami'a sai jarmiya. Saboda haka ina wallahi ina faɗa ne ba don alfahari, a'a, ina gaya mana ne wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Wannan makarantar Allah ya riga ya mata albarka, amma duk kun san hikima wannan albarkar mahaifina da mahaifiyata. Ba wani wanda zai ce shi ya kai ni, su ne suka kai ni, kuma na gode musu. Kai ma ka tsaya ka bi iyayenka, ko wani mukami za ka iya takawa. Kaɗan ya rage ma in zama wali. Allah ke mana gafara. Wannan babban alfahari ne a gare mu yan uwa. Kar mu dinga yin tallan karatu. Ba mu ce ba za a je neman alfarma ba, a'a, Ka yi rijista kana malami, tafi neman kwangila, ya yi daidai. Sai da na Abubakar bayan rasuwar Annabi Muhammadu, ko da ke manzo Allah ba rasuwa yi ba, ya faku ne, da aka binne shi ma ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwata alkhairi ce gare ku, bayan na bar duniya ma alheri ce. Ina da rai Allah ba zai muku azaba ba, ina cikin ku. Na bar duniya ana bujuro min da ayyukanku, in na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in ce Allah ke musu gafara. Kaga rayuwa alkhairi ya tafi ma alheri. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi sana'a, mu yi sana'a. To yasa ya zo in za a idan ma za a yi, in ma za a yi addu'a abin a gurare wannan, kar ma a kirawo Tijjani. Yau 20,000 ne, ni ma sai in bayar, ni ma sai in ba da. Kuma za a kar ku sa karatun sama, kar ku sa karatu, gashi ya shiga duniya, kai ne baka sani ba. Kuma mulkin shekara 4, wa ma amruna illa wahidatin a gurin Allah kalamhin bil basar. Haba malam, in taka waɗannan mukaman mukaman mukaman, tsaya man kallo na almajiri har masa kyashi. Wani ma haka muka yi rigima da shi, kawai ya kalli kafar wani babban mutum, Allah jikan sai magafara, sai ya kalli yan yatsunsa, sai ya ce ranka da kaga yan yatsunka kamar irin yan yatsun Annabi ne. Sai na ce masa wallahi ƙarya kake yi. Na ce ranka da yan yatsunka yaya? Sai ya ce ai yan yatsuna sa kaki ne da takalmi na masu kaki, shi yasa yan yatsuna suka lallakwashe haka. Ba haka yake ba, shi ma wahalar kaki, amma ka ji kiri-kiri don ya abin da sai ce wai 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 irin annabi ne. Allah ya ji Alhaji Abdulkadir Sunusi Dan Tata rahmatullahi alaihi. Wata rana yana ga ya ce ya ga wani malami ya je wajen wani babban mutum, sai ya gan shi akan layi. Da ya sai ya ce ranka dai, na ga wani malami kaza da kaza da kaza. Sai ya ce to ce shigo mana. Sai ya ce to bari in gama, sai ya shigo. Ina mutuwa sai ya ce malam shiga. To washe gari Abdulkadir da ya koma sai ce ya bakonka ne? Ya ce a bakonka ai na kore shi. Ya ce me faru? Ya ce cewa wai ya yi mafarki ya ga Annabi ya ce a zuwa gaishe ni. To yaushe za ka yawo da karatu duk a wannan mutane ya rasa wanda zai gaida sai wannan? To gaskiyar magana, in za ku tsaya farashi wanda suke jawo shehunai zage kuma iri-iri, na gaya muku anan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, zan ma maimaita yanzu. Kawai sai gaji mutum ya ce wai ya ga Shehu Ibrahim a gidansu a jikin katanga. Shehu Ibrahim aljini ne ko matalwa ne? Ku daina jawo malamai zagi. Ya rasu yana kabari, rahmatullahi alaihi, kai masa kyakkyawar addu'a, bawan Allah mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kawai wani ya zo sai a tare mutane, kaga suna ta haka, suna ta haka. Har nake cewa in Shehu Ibrahim zai bayyana, sai bayyana a Zangon Bare Bari, gidan Shehu Marjani ba, a ko gidan Shehu Mai Hula, ko gidan Alfani Kafinga, ko gidan Malam Mijin Yau Bakin Ruwa, ko gidan Shehu Abdullahi Salga, ko gidan Shehu Malam Atiku, ko kuma zawiya gidan Malam Adhama a Koki. Amma haka kawai ka zo kana cewa ga Shehu Ibrahim a gidana, a ina? Ku yi hattara, mu tsaya mu dubi Allah, mu dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu daina jawo malamai baƙaƙen maganganu. Ko kuke ja musu zagi? Haɗan izala zai dinga cewa kaza da wani lokacin ɗan izala ai ba da wasa, kai ka tunzura shi, kai ka tsokanar, ka sa tana bacci ka je ka mata fitsari, ba za ta biyo ka ba. Yan uwa, yi ƙoƙari daidai gwargwado, malamai mu tsaya daidai gwargwado. Wallahi kana da kansila ya yi karatu a gurinka, wallahi masa nasiha. Kana da shugaban ƙaramar hukuma ya san ka, yi masa nasiha. Amma ba nasiha ake da kama suna ba, a'a, ba a kama suna a faɗa ai kansilan nan kaza, a'a, shugaban ƙaramar hukuma kaza, a'a, sanatan nan namu me, a'a, gwamna, shugaban, a'a, ba a haka.
Ba a haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce wane ya abu kaza mara kyau, sai manzo Allah ya tashi ya hau mumbari ya gode wa Allah, ya ce me yasa mutane suke abu kaza? Ba zai ce me yasa wane yi kaza ba, a'a, mai yasa mutane suke abu kaza? Shi wanda ya yi ɗin ya sani, sai ya canza, sai ya daina. Haka ake yi. To abin da yasa nan ba za mu kira sunan wani ba, saboda ni ne ba makarantar tamu ce, ko kuma magoya baya ne. Duk wanda zan kira sunansa zan iya ganinsa. Kaga in zo gurin karatu in kira sunansa in tozarta shi, na ci baya, ban yi wa kaina adalci ba. Duk wanda zan kira in ce gyara kaza, zan iya ganinsa, zan iya daga waya in buga masa in ce ni ne, ko ma ya gani ya ce wani ne, in ce ni ne, don kai dai a gyara kaza da kaza, ko kuma ga shawara kaza da kaza. To kaga in zo gurin karatu in ce wani bai da kirki, bai dace ba. Kuma wallahi almajirai, a daina hawa mumbarin huɗuba ana ɗaukar ayar Alƙur'ani wadda Allah ya saukar da ita akan wani fasiki, saboda akwai bambancin siyasar wanda yake maka alheri da wancan, ka ɓata shi da ayar Ƙur'ani. Ko ka ɗau ayar Ƙur'ani wadda Allah ya saukar wa sahabbai, ka ɗora ta akan wani mutum ko da fasiki ne, don yana don kana son sa. Na jira nan wani na kira wani radiyallahu ta'ala anhu. Haba jama'a, tambarin Sayyidina Abubakar ka ɗauka ka danna shi akan wani shashasha. Sayyidina Abubakar shine radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidina Umar. Ban sani ba, ga limamin kansu Malam Hassan. Malam Hassan, yanzu ne a dinga kira radiyallahu anhu, amma a'a, ban kai tamu da za ce mu radiyallahu anhu ba, ba zai yi ba. Su waɗancan radiyallahu anhum, ko ƙara samun. To ni ka tabbata an yarda da ni, na tabbata kai an yarda da kai. A ƙoƙari muke muna neman yadda za mu rubuta duniya lafiya. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhab al-akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. To an faɗa, in na je gidan in an yi addu'a kar a bani, in ana raban geran ba a so. Ku yi hattara, ku je ku nemi sana'a. Wanda kake domin sa in ya tafi shikenan, kuma ƙofar gidan ma ba za ka ba. Ni ku duk juyin da aka yi sai na zo, duk juyin da aka yi sai na je gurin, kuma sai an neme ni. Albarkar iyaye da albarkar malamai, ba wai dan na isa ba, a'a a'a, iyayen ne addu'a ta sa da kai matsayin isa, kuma na gode musu. Wai na zauna wajen karatu, wai ba na kiran sunayensu a yi musu addu'a, an ƙi a yi addu'ar, an ƙi a yi. Kai ka je ka yi mana. To lokutan amsa addu'a, addu'a in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni in ansa maku. Addu'a matuƙar ka ɗaga hannu ka ce Allah, Allah zai ce maka labbaika. Idan ka ɗaga hannu ka ce Allah ka yi min, Allah zai ma. To Allah yana amsa addu'a cikin watan Ramadan, saboda faɗin Annabi Muhammadu a hadisin Utuba, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Ramadani in ya zo ana kulle ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana ɗaure shaiɗanu. Mai shela yana shela, ya mai sharri ka taƙaita ka bari, ya mai alhairi ƙara, ya mai kaza yi kaza, ya mai kaza yi kaza. Ana ta kiranka ka zama nagari, ka zama mutumin kirki, ka zama nagari, ka zama mutumin kirki, kai kaza. In kana alheri ƙara, in shari kake takaita ka dawo baya, kar ka kuma yi, don kai sa'a ka samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yan uwa musulmi, ai ƙoƙari irin waɗannan lokuta. Allah yana amsa addu'a lokacin shan ruwan Zamzam. In ka ɗaga ruwan Zamzam za ka sha, Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsa maka addu'a. To Allah ka amsa mana addu'o'inmu.
Muna da kyakkyawan zato yau gashi mun je 27 ga watan Ramadan, kuma abin sha'awa yau garin sai na ji yayi sanyi. Kai ma ka san yayi sanyi. Allah ka arzuta mu da daren Lailatul Qadari. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka karɓi azumin su. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka yafe musu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka ‘yanta ga barin shiga wuta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka wajabta wa shiga gidan aljanna. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka yi musu gafara. Allah ka gafarta mana. Allah ka gyara zukatanmu. Ƙasarmu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damunmu Allah ka yi mana maganinsu. Shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa har kan mai shara, Allah ka gyara zukatansu. Allah ka yi musu jagoranci mai albarka. Jihohinmu tun daga kan gwamna har kan mai shara, Allah ka yi musu jagoranci mai albarka. Dukkanin gwamnoninmu don albarka Annabi Muhammadu, Allah ka gyara zukatansu. Allah ka haɗa su da mutane nagari wanda za su taimaka masu. In sun kauce, Allah ka ba su wanda za su tashe su. In sun tuna, Allah ka ba su mataimaka. In sun yi mantuwa, Allah ka ba su wanda zai taimaka masu. Allah ka tsare mana iyakokinmu. Allah ka tsare mana al'ummarmu. Allah ka tsare mana jihohinmu. Allah ka tsare mana al'ummarmu. Allah ka kiyaye mu sharrin miyagun maƙotanmu. Allah ka kiyaye mu sharrin 'yan tada ƙayar baya. Shugabanninmu, 'yan uwanmu musulmi da suke kan madafin iko, Allah ka yi musu jagoranci. 'Yan uwanmu abokan zama masu kyakkyawan niyya wanda muke tare da su, Allah ka yi musu kyakkyawan jagoranci. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan makaranta Allah ka yi mata albarka. Abinda muke nema a wannan makaranta wurin Allah, Allah ka bamu dan albarka manzo Allah. Iyayena Allah ka yi musu gafara. Akwai yata da muka yi mata addu'a a nan yau shekara 10 kenan, Zainab, da Allah ya mata rasuwa gurin haihuwa, shi yau shekara ta 10 kenan. Allah ya gafarta mata. Akwai Makabul, Allah ka ji kansu yi musu gafara. Akwai sauran ƴaƴan ƴan uwa da suka mutu, Allah ya gafarta musu. Akwai kakata da kakanni na maza da mata, Allah kai rahama kabarin su, Allah ya faranta musu. Kai ma ka sanya naka iyayen da kakanninka, Allah ya musu gafara. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. Ai salati ga Annabi saboda addu'an ta samu ta goma shi ta samu tafiya ba mai tare ta a hanya. Ai wa Annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi warham Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ya shirye mu, Allah ya shiri bayan mu dan albarkar manzo Allah. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Dukkan kunan da kuka zo, Allah ya mai da ku gidaje lafiya. Allah ya amsa addu'o'i. Duk mai buƙata nan ta alkhairi, Allah ka biya masa, Allah ka biya mana gaba ɗaya, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين
نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya yi wa kansa kirari da kansa. In ka yi ya rage naka, in ba ka yi ma ya rage naka. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Manzo Allah yana son wannan sunan. Annabi na so Allah ya ce masa bawana, bawana. Ko kai ne ka ce aka ce wancan baka ce a wannan ai mutumina ne.
Shi ma ka tambaye shi, ce a kai wanda ai shi ai mutumina ne, wato akwai alamar soyayya. To amma ta manzo Allah ita ta musamman ce daban. Sarki ya tabbata ga Allah, alkhairinsa ya yawaita, wanda ya saukar da Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammad. A Ƙur'ani Furqan, shi Alƙur'ani ya ɗauko Attaura, Linjila, Zabura, irin su Suhufi Ibrahima, duk gaba ɗaya sun nutse a cikin Alƙur'ani. Idan ka yi imani da Ƙur'ani, da kana da rai ka san Attaura, ka san Zabura, ka san Linjila, ka ba da gaskiya da Ƙur'ani, shi kenan ka ci riba biyu. To yanzu kuma ma idan ka yarda da Ƙur'ani, shi kenan duk littattafan da Allah ya sakarwa annabawa tun daga Annabi Nuhu alaihi salamu, ka imani da shi har zuwan Annabi Isa. Saboda me? Ka yarda da Annabi Muhammadu. Shi kuma wannan Ƙur'ani da ya ba Annabi Muhammadu, liyakuna lil alamin nadhira, don ya zama abin gargaɗi, tsoratarwa ga dukkanin halittar Allah. Ai kaga aljanu ma sun yadda. Qul uhiya ilayya annahu me nafar min aljinni wa qalu me inna sami'na qur'ana yahdi ila rushdi, suka ce fa amanna bi, mun yi imani. Ba kai kada ya ka sauko da Qur'anin ba, aljanu ma sun karɓa. Alje kuma abin sha'awa, shi Alqur'ani baya isar kowa. Duk wanda ya ce maka ya san komai, ya tabbata ma bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabinsa, ya ce ka karanta min Qur'ani. Ya ce ya Rasulullahi, ai kai aka saukarwa. Ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Karka ce in ana karatun Qur'ani tsaya ka nutsu ka ji, kuma kowa da irin muryar da Allah ya hore mar. Wani in yana karatun ba dama ne, wani yana yi yana da kyar. Kaga mai karatun nan gaba ɗaya ya iya, lada ɗaya. Kaga wanda Ƙur'ani yake masa wahala, ina yi da kyar, lada biyu. Allah ne yake ba da ladan. Karka cewa ka iya, kai wani bunƙasa cewa kai ne kaza, kai ne. To wanda yake koyo ya fi ka ladan. Kai ma ai da haka ke, daga baya ka iya. To ko me za ka yi, ka tsaya ka nutsu, ka waiwaya baya. Akwai waɗanda suke lokacin da da kake haka baka zama haka ba, yanzu ne Allah ya sa ka zama haka. To lokacin da wani kuma ya taso, ka yi ƙoƙari kai kuma ya zama kamar ka, inda hali ma ya wuce ka, kwaɗa cikin rahmar Allah. Wa yuthiruna ala anfusihim ko wa kana law kana bihim me hasasa. Kai fatan cewa ga wani ma Allah ya taso, kai ma dalla, ma dalla, ma dalla, ma dalla, kai wa Allah godiya. Ka ce ni ina ganin ni ne a nan unguwar, ashe wani ma ya wuce ni. Kar ka yi hasada. Sai dai in wani na abun alheri ka ce kai, ina ma Allah ya bani irin nawa ne, kai ni ma da na yi. Sai Allah ya ce mala'iku ko rubuta shi yayi. Eh, wani ne yake alheri, sai kai burin ina ma kai ne da wannan, kai ma kai irin nasa. Allah sai ce ko rubuta shi yayi, saboda mai kyakkyawan niyya. To Allah ya saukar da Qur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan ya zama wato shi annabin halitta Allah ne gaba ɗaya. Akan aiko annabi iya garinsu, akan samu annabi amma ba manzo ba, amma annabi ne. Amma ran da aka ce yi wa'azi ya zama manzo. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ce gaba ɗaya shi annabin kowa ne. Hatta in ka hura wuta, irin ƙwarin nan suna zuwa suna neman fadawa wuta, suna neman suna ganin hasken wani garin ya je yau haka sai ya fada wutar. Annabi ya ce korewa shi yake, shi baya so ka shiga wutar. Ba ma kai mutum ba, ƙwaro ma Annabi bai son ya fada wuta. Manzo Allah bai ce hadisinsa, in za ku yi yanka ku wasa wuka. Saboda me? Kai da za ka yi yankan, kai sauri ka yanka ka huta, ita dabbar da za ka yanka ita ma ta huta wajen mutuwa. Ba ka wasa wuka ba, Kikikir kikikir kikikir, kai ka gaji, dabbar ta gaji. Addinin Musulunci ba ya son haka. Addinin Musulunci adalci ne da shi. Na'am.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره
taqdira. Ubangijin nan tabaraka wa ta'ala wanda babu kamarsa, ba kuma abin bautawa da cancanta in ba shi ba. Duk mulkinka, duk dukiyarka, duk inda ka kai da ƙasaita a duniya, to lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai nasa ne. Amerika tana alfaharin ita ce uwar duniya, China kuma tana alfahari ita ma uwar duniya ce, Japan ita ma tana alfahari, kowa yana alfahari. A zo a buga man kallo da an yi mutuwar kasko. Amma Allah shi ne mai mulkin sammai da ƙasai, da duk inda kake tsammani kayan Allah ne. Kuma masu cewa Allah yana da ɗa, Allah ya ƙaryata su. Walam yattakhiz waladan, Allah bai riƙi da ba. Masu cewa Annabi Isa alaihi salamu dan Allah ne, ƙarya suke wa Allah, ƙarya suke wa Annabi Isa. Na ji wani bawan Allah, Allah ya shirye shi, ina cewa da maulidin Annabi gara Kirsimati. Sai na ce au, ashe ma shi bai san Kirsimatin ba. In dai tarihin Annabi Isa ne, in dai ba za a ce dan Allah ba ne a yi yanke-yanke da sunan Yesu Almasihu, ai Allah ne ya fara yin maulidin Annabi Isa a ƙur'ani, a Suratu Maryam. A Suratu Maryam, izin tabazat min ahliha makanan me fa ja ahal mahadu. Ƙur'ani ne yayi maulidin Annabi Isa na ciwon haihuwa ya zai kewa a Saida Maryam, ta ce kai ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma na mutu, wannan abu ya zo min daga zuwa wanka ga da ciki kuma ga ɗa. Fanadaha, sai malaika Jibril ya kira ta, yace karki, ba ki da bakin ciki, ba ruwanki, haka Allah yayi. Kadiji alma rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki fakuli wa sharabi wa qarri aina. Aka haifi Annabi Isa ba uba, da busar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Kazar gidan gona ma take kwai ba zakara. Kai ma ka iya saddabaru, ka iya haɗa mangwaro da mangwaro wai su yi aure, ya fito bula-bula. Ko ba kai kai ba, ba dabara ba ce, kai ma ka iya, balle Ubangiji ya halarci Annabi Isa ba uba. Amma me ya faru? Wa ya sa wa Annabi Isa suna? Allah. Da suka tambaye ce na shi ka samu ɗa, mita ce ku tambaye shi, ya za mu yi magana da wanda yake zanin goyo? Ce a tambaye shi mana. Su cewa suka yaro, ni kuma guri na kai bawan Allah, waye kai? Sai ce ni Abdullahi, bai ce dan Allah ba. Ataniyar kitaba waj'alani nabiyya. Shikenan, in Annabi Isa yayi magana, ina ruwanka? Wannan yanzu wannan an bugo maka waya daga Japan, kaga iskar ta kawo maka labarin ko murya mutumin cikin wannan abu? Alo, a wane ya Japan? Ai sunanka na gani ya saurayin ɗauka, za mu yi ashan yanzu. Ce a mu gari ya waye a nan. A to mu nan yanzu ma muke shan ruwa. Kuna lafiya? Lafiya. Ta ina iskar ta ɗebo zance ta kawo maka? Suratul Namli ta Annabi Sulaiman da tururuwa ta yi masa magana, dan an ɗauko an mayar maka da shi kasuwa, ka ɗauka alo alo alo, iyakacin ka Abuja ko Lagos, ka duniya ma ta tafi. Sai duk abin da ya gani kayanmu ne aka ɗauka aka yi kwaskwarima aka dawo muka siya, namu ne, kyauta Allah ya bamu. Wallam ya takhiz waladan, Allah bai riƙi ba. Wallam yakun lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya.
Law kana fihi ma alihatan illa Allah la fasadata. Yadda suke cewa Allah kaza, Allah kaza, ga kuma Allah su ce da wani Allah. Allah ya ce da mu bi ne, ga na sama ga na ƙasa. Na sama zai yi ruwa, na ƙasa ya ce an yi shanya ko kuma auduga ta fito. In aka yi ruwa auduga ta lalace, yaya sai a yi faɗa? To sai ɗaya ya hau ɗaya. Sai Allah ya ce walam yattakhiz waladan, babu ɗa, walam yakun lahu sharik, babu abokin tarayya cikin mulkin Allah. Wa khalaqa kulla shay'in, ya halicci komai. Yanzu wannan tutar asalin ta wataƙila ba rama bace ko zare, zaren kai ka fito da audugar, in rama ce a itacen da aka fito da irin wannan da ganyayyakin da aka yi wannan, kai ka fito da shi. Ruwan da ya fito da wannan, kai ka fito da ruwan. Ya halicci komai. Shinkafar da ka shuka, shuka shuka ta a gidanka ba ruwa a gurin, ka dawo ka ɗau kayanka, ko tururuwa ta fito ta cinye. Amma ka shuka ya saukar da ruwa, koren ganye ya fito, dawa ko masara ko shinkafa, koren ganye ya fito ya miƙe, in dawa ce ta yi kara, bayan abincin da zai baka kyauta ya ƙara maka, kuma ya ƙara maka da kara kamar hura wuta, ko ka ba dabbobi su ci, tun da dawar taka ce. Dukkan wannan aikin Allah ne. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ya halicci kowane irin abu, duk abin da ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce shi, kuma ya samar da shi gwargwadon yadda mutane za su amfana da abin. Yanzu ne ma ake samu kamar a totuwar masara ko ta dawa ko ta wani abu dai haka daidai gwargwado. Yanzu ne ma ake ganewa suna da amfani kaza, suna da amfani kaza. Kaga da jiya nake jin wani bawan Allah irin masana abubuwa da Allah yake fitarwa a bayan ƙasa yana maganar aduwa, ana tsotsar ta maganin ko hawan jini ko menene, ina cewa tsotse ta guda biyar. Kaga mu aduwa tsotsar ta kawai muke, ba ruwanmu. To ashe shi yasa ma mutanen da na ƙauye suke noma, su sha ɗinya, su sha kaɗanya, su sha wannan. Ashe duk magani suke sha ma, shi yasa ba ruwansu da likita. Ba mu sani ba. Kai sai ka ja maka allura. Shi ya sha wani abu a gona ya yi masa maganin abin da ma shi bai sani ba. Kamar ciwon cikin barewa ne, ba wanda zai mata magani sai Allah. In Allah ya so ta warke sai ya kora ta wajen wata ciyawa, sai ta ci, sai ta warke. Allah shine likitan. Na'am.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم
يخلقون. Duk da haka dai bayan wannan
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا
nushura. Wattakazu min dunihi alihatan. Duk da haka cike sun riƙi wani Allah ba Allah ba extra. Wattakazu sun riƙi wani Allah ba Allah ba alihatan, wani Allah ba Allah ba, la ya khalquna shay'an. Allah ce ba su mallaki halittar komai ba. Sauro ɗin nan ba za su iya ba. Yanzu kai banda kudura Allah, cikin duhun dare yaushe sauro ya san inda kunnen kai ke? Ina idan ka taɓa ganin idansa? Amma yaya aka yi ya taho duk ya ƙyale kafarka da yan yatsu da cinya da ko'ina, ya zo tukuna don ya tabbatar ka yi bacci domin ya samu gurin sauka. In yayi ya ji shiru, ya kuma yayi ya ji shiru, sai ce madalla, bari in zaɓi wani gurin. Sai ya zaɓi inda ya fi laushi, sai ya sauka, ya yi abin da zai yi, na gamawa sai ka farka ya yi tsiyar. Kana kawo duka da sai ka daki garu.
Sai ya tsalle ya ce oho dai na yi tsiyar, sai ya fice. In ban da Allah wa zai wannan? Ba ka da ikon halittar fuka-fukin sauro, ko ka kama sauran ka samo wani abu ko leda leda ko dan wani abu ma kai, ko irin abin bayan ƙwallon dabinan nan, ka san shi ne bai da kauri, bai da nauyi, ka ce za ka iya makalawa ka haɗa wa sauro ya tashi, wallahi ba za ka iya ba. Allahu akbar. Wa hum yukhlaquna, Allah ya ce su ne aka halitta. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala nafa'an, kuma mutane ba su mallaki amfanarwa da kansu amfani ba, su jawo kansu wani amfani ko su ingije wa kansu wani cuta. Wannan duk a hannun Allah yake. Karka taɓa yadda cewa wani zai jawo maka amfani, a'a, sai kyakkyawan aikinka. In ka shiga Tijjaniya ko ka shiga Ƙadiriya, sai ka waiwaya baya, mai Shehu Tijjani yake yi, mai Sayyidi Abdulkadir Jili yake yi. A'a, kai jikan Annabi ne, eh, mun ji sarsala, kai dan wani, dan wani, dan wani, har zuwa manzon Allah. To abin da kake annabin yana yi, irin na Annabi kake ko irin naka? Irin na Shehu kake ko irin naka? Kai halifa ne, eh, irin na halifa kake ko irin naka? Ka canza salo. Domin akwai wanda za su zo ranar kiyama, akwai wanda za su zo ranar kiyama. Ka san manzo Allah ya ce Allah ya bashi tafkin Alkausara, inna a'tainakal, kofunan tafkin Alkausara kamar yawan taurarin sama ne. Manzo Allah yana ɗiba da kansa yana baiwa malamai, saboda su ne magada annabawa, yana kuma korar magada annan baya. Akwai makaranta amma ba malamai ba ne, akwai makaranta magada annan baya, akwai malamai kuma magada annabawa. Yana korar waɗancan magada annan baya, yana ba magada annabawa kofin da hannunsa, sallallahu alaihi wasallama. Wani ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah ya shiga cikin cetonka. Annabi ya ce an yi maka. Ka ji mai garanti. Yanzu wajen wa za ka je ka ce yi min gafara? A'a, ko an goku? A don Allah, duk girman goku ba wanda za ka je ka ce maka gafara ya ce ya maka. Sai dai ka ce gafara mu ce, amma dai ba gafara ta zuwa aljanna ba. Ce ya Rasulullahi, Annabi ya ce an yi maka. Ya Rasulullahi, to ina zan ganka a lahira? Yace neme ni a tafkin Alkausara. In ban ganka a nan ba fa? Ice wajen mizani. In ban ganka a nan ba? Yace wajen wucewa siradi. Ɗayan gurin nan zaka gani. Saboda akwai wanda Annabi zai ceta, akwai wanda kuma zai fushi da su. Wa Muhammada wa mu ice falastin bi ummati, ya fi ice ku ba al'ummata ba ne, saboda kun canza bayan na tafi. Kar mi fatan wannan. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Shi ceton manzon Allah ba wai sai za ka wuce ya kai ka aljanna ba, a'a, kana cikin wata aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ɗauko ka daga wannan aljanna ya ce ka koma waccan. Babbar magana. Eh, koma waccan. Ko kai kana son promotion, eh, kana wani office, kana deputy, kana nan, ƙila wannan ya yi ritaya ko kuma ya samu wani posting zuwa wata ƙasa, sai a ce waye next shi kusa da wannan? Sai a ce wane, sai a ce wane koma can. Sai ka tashi daga nan ka ɗan tattara kayanka, sai sabon ofis. Sai kuma a zo wanda da yake dan halaraka ko yana abin nan, sai kuma a zo ɗan kai daɗe muna murna. Kai ƙwarai kuwa. Ko wani babban mutum ne ya mutu, aka zo ta'aziyya, na kusa da shi ne zai hau, sai a zo a yi murna. Wani Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya fi mana, muna murna. Ko ba haka ba ne? Kai wai kai ma a yi da kai. Allahu akbar. To duk abin da mutane suke yi, tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka tsaya in kana buƙatar ceton Annabi Muhammadu, to tsaya ka yi abin da annabin yake buƙata. Wala yamlikuna mautan, Kashe ɗaya ba wanda ya isa. Su gumakan da kafirai suke bautawa da kututturai da itatuwa, su sassaƙo wannan su sashi a gaba, gunki wane ne wane ne, duk iska ce. Wala hayatan, ko raya wani ba za su iya ba, wala nushura, ko tashi. Alƙiyama in za ta tsaya a ce suna da wani kaso wanda za su iya cewa Allah kaza, babu. Allah ya kiyaye mu. Ba su da ikon hallaka wani ko tashin wani, ko idan alƙiyama ta tsaya su tashi wani, ba za su iya ba. Na'am.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم
آخرون. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقد جاءوا ظلما
wa zura. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shakiyan Maka ba su ƙyale shi ba. Suna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama in haza illa ifku. Suna cewa wai Ƙur'anin nan da Annabi yake karantawa ƙarya ce, Annabi ne ya ƙago, ba Allah ne ya aiko shi ba. Wa anahu alaihi qauman akharuna, mutanen da ko kuma waɗansu masu yarika ko masana tarihi suka taimaka mar har ya zo yana cewa Allah ne ya aiko shi. To manzo Allah in aka taba shi, Allah ne yake rama mar. Amma duk wani annabi in an taba shi yake ramawa. Amma manzo Allah sai Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, haƙiƙa sun zo da zalunci da ƙage da suke cewa Alƙur'ani ƙarya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama sai musu azaba. Duk da haka dai ba su ƙyale Annabi ba. To kai ma in za ka yi gaskiya, ya haƙuri, ba za a ƙyale ka ba, ko a ofis ko a ma'aikata ko a gwamnati ko a wani abu, ba za su ƙyale ka ba, sai ka ji baƙaƙen maganganu. Mai ya ce?
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Sila. Wa ƙalu, shakiyan Makka da sauran shakiyan duniya, tunda duk sun bi bayan yan uwansu, ba sai wancan shakiyin ba wanda suke cewa asadirul awwali naktatabaha. Ai wannan Qur'anin, wani shaki ne a Makka ya ce, Nazar dan Harith da irinsu, wannan Qur'anin da Muhammadu yake karanta muku, ai tatsuniya ce irin ta mutan da aka rubuta wa Muhammadu. Fahiyar tumla alaihi, ana karanta mar da safe da yamma har ya haddace, ya zo yana gaya muku. Ka ji abin da suke gaya wa Annabi. To amma sai Allah ya ba su amsa. Mai ya ce?
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا
rahima. Qul, ce musu, anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati, wanda ya san abin da yake faki cikin sammai da ƙasai shi ya saukar da shi, shine Allah. Kuma abin sha'awa malam, wannan Ƙur'anin kaga dai yau shekara 1400 da wani abu, a shekara 23 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da wannan Ƙur'anin duk ya shiga duniya. Kana ɗauka waya hannunka yanzu, in ka taɓa wani guri, in Ƙur'ani ya dinga fitowa sai ka yi mamaki. In nan akwai batsa, taɓa can za ga sunan Allah. Yi amfani da sunan Allah ka taimaka maganin batsa. Babu inda Alƙur'ani bai shiga ba a duniya. Shekara 23, ina 40 aka aiko shi, 10 Makka, ya tafi Madina 13. Amma wannan Ƙur'ani saboda haske ne, saboda haske ne ya keta ko'ina a duniya, kuma ya gagari kowa. Idan Rasha da Amerika sun kare ƙasarsu, in an harbo wani makami, suna da Scud, suna da wanda zai fauce wannan makamin. Ina, ai tuni Allah ya tsare Ƙur'ani, tuni Allah ya tsare Alƙur'ani, babu abin da zai samu Alƙur'ani. Wasali ɗaya in ka canza, Kana canza wasali ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanar da yaro ɗan ƙarami ya ce, "Baba,